Kasongo yeye.
Amma dai Katsina ba su nuka.
Haba, na raba ka wallahi. Katsinawan duko ɗakin kara kake ji. Ka gan shi can ko?
Zainab.
Na'am?
Baƙuwar tamu ce?
Muje? Kamar yadda na ce miki, a kamfaninmu ni ke kula da ɓangaren kasuwanci. A tamface za a baki na kimanin naira miliyan 50, amma dole sai na bi ka'idan kamfani. Za ki ba da naira miliyan 10 a baki kaya, idan kika sayar da komai kika ɗauri banki sai ki dawo mana da sauran balance ɗinmu. Ki duba WhatsApp ɗinki, na tura miki sample ɗin sabbin design ɗinmu ne na wannan shekara. Ina babbar waya ki duba mana.
Ai da yake wayan babu caji, to sai kawai sai na barta a gida.
To shikenan, ba damuwa, ina da su a waya ai. Ga hotunan su, su ne sabbin design namu.
Gaskiya sun yi kyau sosai.
Yawa, to yanzu abin da za a yi, mu je shop ɗinku mu ga inda shagon naku yake, daga nan sai mu ƙarasa cike-ciken takardu da komai.
Ai da yake yau weekend, so kuma ranar weekend ba ma buɗe shago.
Ba ke ce mai shagon ba gaba ɗaya shop naki ne, keke da iko za ke zuwa da makulli. Kawai mu ga gurin address mu tabbatar dai ba ha'inci.
Eh haka ne, sai dai na bar kin shagon a gida, ban samu damar fitowa da na manta da su a gida.
To ba damuwa, yanzu za ki tura wannan miliyan 10 ɗin, sai in tura miki contract ɗin ki cika ki sa hannu, in ya so abokina zai ga adireshin ki daga baya, ba komai ai.
Ai da yake ban samu na cire cash ba, kuma kaga kuɗin ai yana da yawa. Kuma yau weekend dole sai Monday zan iya shiga banki.
So shikenan sai in tsaya kawai tunda gobe ne Monday, in ya so in kika yi payment ɗin gobe, ni ma kuma sai in ga shagon naku tunda gobe za ku buɗe. Ina ga hakan yayi ko?
Yayi haka.
To shike.
Amma na ce a ina shagon ki yake?
Cikin kasuwa ne.
Ha. Amma kika ce min a Shoprite shagon ki yake.
Kaga Alhaji, dan Allah ka haƙuri. Wallahi ba ni da wa'innan kuɗaɗen da na gaya maka, kuma shagon ma ba nawa ba ne, kawai dai ina zuwa shagunan mutane ne ina ɗauka sai in sa a status, idan mutum ya ce yana so sai na je na siya na kai mishi.
Zan ma shigo Kaduna yau ɗin nan. Amma matsalan shine Kaduna ne wani lokaci is boring, musamman irin da dare haka ba gurin zuwa. Kuma wacce zan haɗu da ita gaskiya babbar mace ce. A babban yaro nake so ta gani.
Kai, wai wa ya gaya maka? Kaduna da ka sani ai.
Allah.
Akwai wani sabon wuri a nan cikin garin Kaduna.
Wane guri ne haka?
Sunan shi Snooker Palace. Babu abin da ba su da shi na ci da kuma abin sha a wurin. Kuma 24/7 suna nan yadda kake so, yadda kake Lagos haka wurin su ma suke a nan cikin garin Kaduna.
Ba irin gurin ƙananan yara ba ne ko ban san inda zan je ta ganna a gurin girma na ya faɗi saboda babban target ne.
Wurin big boy zan kai ka mutumina. Akwai games ba, akwai wurin snooker inda zaka buga snooker kai wurin yadda ka san kana Lagos haka zaka ji ka.
To ba matsala, idan na isa airport zan sanar da kai so that. Zainab, kina nufin in taso tun daga Lagos?
To ai saboda na ji ka ce za ka taimaka min ne.
Taimako! An gaya miki gidan ne taimaka wa marayu na buɗe ne? Zainab, kin san nawa kuɗin jirgi?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Abokina, idan kun gama ka same ni a mota.
San fa last card ɗina na yi kuɗin jirgi da shi ban da na komawa. Kuma yanzu babu kuɗin da za a biya abin da muka sha.